Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana. Ranar Litinin, kwanan wata 4 ga watan Yuli, shekara 2022. Ku yi tsaro, ku yi tsaro. Inda aka ba mu karatu yana daga Markus Sura 13 aya 33 zuwa 37. Markus Sura 13 aya 33 zuwa 37. Ku yi hankali, ku yi tsaro, ku yi addu'a, don ba ku san sa'ar lokacin da zai dawo ba, wato Yesu Kristi. Don ɗan mutum yana kamar mutum mai tafiya mai nisa, wanda ya bar gidansa ya ba da iko ga bayinsa, da kowane mutum aikinsa, ya kuma umurci ɗan dako na ƙofa ya yi tsaro. Ku yi tsaro don ba ku san lokacin da mai gida zai dawo ba, ko da marace, ko da tsakar dare, ko da carar zakara, ko da safe. Kada ya zo kwasam ya samu kuna barci. Abinda nike gaya muku, ina gayawa dukanku ne, ku yi tsaro. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Ayar hada cewa tana daga Matthew Sura 24 aya 42. Matthew Sura 24 aya 42. Sai ku yi tsaro, gama ba ku san sa'ar lokacin da Ubangiji zai zo ba. Matthew Sura 24 aya 42. Matthew Sura 24 aya 42. Sai ku yi tsaro, gama ba ku san sa'ar lokacin da Ubangiji zai zo ba. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta. Amin. Ku yi tsaro, ku yi tsaro. Kaunataccen Ubangiji, Yesu Kristi ya gargaɗi almajiransa akan su yi tsaro, kuma su yi addu'a, domin ƙarshen wannan duniya zai zo farat ɗaya. Yanzu muna kusa da ƙarshen duniya fiye da ran da Yesu ya faɗi hakan nan. Abin takaici shine yayin da ya kamata mu kasance muna tsaro, da yawa suna bacci. Wato da yake lokacin da Yesu ya magana har zuwa yau ya yi nisa, har za a ce iyi lalle yanzu kam zuwansa, dawowansa ya kusa. Don haka maimako mu yi tsaro, da yawa na barci. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta. Amin. Kaunataccen Ubangiji, za a iya kwatanta zamanin da muke ciki da zamanin Nuhu. Littafi Mai Tsarki a cikin Matthew Sura 24 aya 38, Matthew Sura 24 aya 38 ya ce, Gama kamar yadda a zamanin da ke gaban rigayawa, wato mamayewar ambaliyar ruwa, ana ci, ana sha, ana aure, ana aurarwa, har ranan da Ruhu ya shiga jirgi. Har ranan da za a busa kaho, kuma Ubangiji Yesu Kristi zai ɗauki tsarkakansa, mutane da yawa a wannan duniya za su zamanto suna ci, suna sha, suna jin daɗi, ko da yake suna kan hanyar mutuwa ta har abada. Bari Ubangiji Allah ya raba mu da wannan a cikin sunan Yesu. Amin. Wannan yana da haɗari sosai, kuma mu tuna cewa wannan magana ta fito ne daga bakin Ubangiji Yesu Kristi. Don haka, ashe ya kamata wannan maganan ya samu duka mu durkusa, muna roƙon taimako daga gurin Ubangiji domin ya kare mu, mu zama ba masu barci ba, amma masu tsaro a cikin sunan Yesu. Kaunataccen Ubangiji, daren duniya ya yi nisa, wato lokacin duniya ya gabato yana shuɗewa. Ranar Ubangiji kuma ta kusa, wato zuwansa ta fi kusa da da. Kaunataccen Ubangiji, duk wanda bai ya tsaro ba, ba zai tafi tare da Ubangiji ba. Ina addu'a za a same ku kuna tsaro a lokacin da Ubangiji ya dawo a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, wasu shekaru da suka wuce, wani mai hidimar Ubangiji ya zo ya ziyarci abokinsa daga kasan waje zuwa kasan Najeriya, shi ma abokinsa ɗin mai hidimar Ubangiji ne.
Bayan wannan bako ya shafe kwanaki 2 ya lura da yanda shi wannan abokinsa mai hidima na Najeriya yake walwalawa, da irin yanda yake a halin da yake ciki da kuma yadda yake wa'azi. Sai ya ce wa abokinsa, ba kamar kana son ran Ubangiji zai dawo ba. Wato, ya lura cewa abokinsa bayya ma tunanin dawowan Ubangiji Yesu Kiristi, bisa ga irin walwalawa da jin daɗi da yake yi da kuma irin wa'azin da yake yi. Bari Ubangiji Allah ya raba mu da irin waɗannan shugaba a cikin sunan Yesu. Mu kuma a matsayin inda muke hidimar Ubangiji, bari Ubangiji Allah ya raba mu da irin wannan hali a cikin sunan Yesu Kiristi. Kaunacecen Ubangiji, babbar tambaya ita ce, da gaske kuna shirin dawowar Ubangiji Yesu Kiristi? Da gaske muna shirin dawowar Yesu Kiristi? Bari Ubangiji Allah ya sa ansar mu ta zamanto i muna shirin dawowarsa. Kaunataccen Ubangiji, a cikin Matiyu Sura 25 aya 1 zuwa 13, Matiyu Sura 25 aya 1 zuwa 13, za a ga labarin budurwai 10. Aka ce mana biyar daga cikinsu masu hikima ne, biyar kuma wawaye ne. Menene ya kawo bambancinsu? Da yake dukansu 10 budurwai ne, wato suna nan tsarkakku, amma an ce biyar na da hikima, biyar kuma wawaye. Wawayen ba su ɗibi karin mai a fitilunsu ba, amma su masu hikima sun riƙe karin mai. Kaunataccen Ubangiji, mu tuna fa budurwai 10 nan ba laifinsu ba ne, laifin ango ne shi ya makara. Amma kuma wannan ba hujja ba ne, domin ya aka yi masu hikima suka yi tunanin su riƙe mai, tunanin me zai faru ko wani abu zai iya faruwa, haka kuma sun riƙe man kuma sun yi nasarar morar amfanin rikin mansu. Bari Ubangiji Allah ya sa mu zama masu hikima a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, ƙarshen labarin budurwai 10 nan shine lokacin da aka sanar cewa ango ya iso, sai budurwai wawayen nan suka yi gaggawar fara shiri. A lokacin ne suka ga cewa ashe fitilunsu ba mai, suka fita wai domin su je su sayo mai. Kafin su je su sayo mai su dawo, ango ya riga ya shiga, kuma bayan ango ya shiga an rufe ƙofa, aka hana su shiga. Bari Ubangiji Allah ya raba mu da irin wannan a cikin sunan Yesu, amin. Ba za ku iya fara shiri bayan Yesu ya riga ya dawo ba, a'a. Yanzu da Yesu bayyanan ga zarafi yin shiri, duk wani shiri da za a yi yanzu ne ya kamata a yi ta domin dawowar Yesu Kiristi ya same mu muna nan tsarkakku, muna yi abin da ya kamata, muna shirye, muna jiransa. Bari Ubangiji Allah ya ba da alherin yin haka, amin. Kaunataccen Ubangiji, sai a same ku kuna shirye lokacin da Yesu zai dawo. Kada ku yi bacci irin baccin mutuwa, ku yi tsaro, ku yi addu'a, domin ba ku san lokacin da zai dawo ba. Ina addu'a a cikin sunan Yesu Kiristi, cewa Yesu kada ya bar ku a lokacin da ya dawo, a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, an maida hankalinmu ga babban bayani. A cikin kalmomin Yesu, ina gaya muku ku yi tsaro. Wato babban bayani shine an umurce mu cewa a cikin kalmomin Yesu mu zama masu yin tsaro. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon haka, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Zabura Sura 89 har zuwa 90. Zabura Sura 89 har zuwa 90.
Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe dan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fassara. War salam.